Sunana Inusa Yakubu. Shi kuma sunan shi Isma'ila Inusa Yakubu.
Ya
Ɗana ne mahaifi. Ɗana ne.
Zai kai shekara nawa a duniya?
Shekararsa zai kai 20 ko da biyar haka.
To ya ka samu wannan labari?
Nan ma ƙofar Nasarawa da ya kuma waya. Zan fita nan ma, wallahi zan fita nan. Ya yi wanka kenan zan fita. Na ce baba a dawo lafiya. Kawai sai abin da an ce an yi rigima ma a nan ƙofar gida. An harbe shi da tiyagas, an da kai da gora.
To kamar wace irin kyautatawa yake maka shi wannan ɗan?
A'a, alhamdulillah. Ni dai tsakanina da shi wallahi sai dai shi albarka kawai, sai dai ce Allah ya masa gafara. Wallahi.
Kana da wani kira ne ko roƙo?
A ina da shi mana. Nan akwai hukuma da za ta bi mana haƙƙinmu sai in an dai. Ko ba gaskiya ba. Abin da nake roƙon hukuma ta yi mana kenan, kuma Allah ya yarda ina fata za a bi mana haƙƙinmu.
To ko su jami'an 'yan sandan zuwa yanzu sun zo?
A'a, ni dai ban ga ko wanne ba ciki. Sai dai masu tsara haƙƙin ɗan adam.
Me kuke tsammani idan su shugabanni?
Amma sun ce akwai wani ciyaman ɗinsu da ya zo na 'yan sandan Sheka ɗin.
Me kuke tsammani daga su jami'an 'yan sandan manyan su idan sun ji wannan al'amari?
Wato, ya zan sani na mun kasance san abin da yake. Ko dai su bi mana haƙƙin kawai.
Sunana Halima.
Alaƙar ku da marigayi.
Wannan ɗaya?
Alaƙar ku da marigayi.
Da marigayi ɗana ne. Wai nan gidan aka zo siriki yake ake rigima wai kan an ce ɗansa ƙwala. Sai suka zo suka kama ɗan gidan da duka. Sai 'yan unguwa suka taru suka rarraba har sun tafi suka ɗau mai gidan. Da suka tafi suka dawo ya ebo 'yan sanda da gora da tiyagas. Suka zo ana ta yin ana dai kakkare su kasu daki mutane, suka kama mutane kan mai uwa da wabi. Shi dama da suka same shi suka kwandala mai gora sai jini ta baki.
Shi wa kenan?
Shi Ismail wanda ya rasu, suka bauta mai tiyagas. Nan da nan numfashinsa sai ya ɗauke. Da ya ɗauke ina kururuwa ina a taimaka min, aka kai shi asibiti. Suka je Murtala aka ce ba wannan, suka tafi Malam Aminu, daga Malam Aminu aka ce ya rasu. Da gashi nan a nan ya jefa mai tiyagas.
A ina ne nan ɗin?
A nan Nan ƙirjinsa wajen zuciya, a dama kashe shi yayi.
Nan ina?
Ubangiji Allah ya saka min, Allah ya ji kansa. Ubangiji Allah ya saka min.
Me kuke buƙata yanzu?
A bi min haƙƙina, al'umma da a bi min haƙƙina, tunda shi ba da shi ake faɗa ba, shi ba faɗa ba ake, shi ba shi ba da abokin faɗa.
Sunana Abubakar Musa Zakari, daga cin Sheka.
To me za ka bayyana game da wannan al'amari da ya faru?
Kamar yadda kuke gani, an mana waya cewar ga wani abu ya faru, kuma mun zo da kanmu mun gani an yi ƙoƙarin ma a samu hatsaniya, amma cikin ikon Allah an haƙurƙurtar da su iyayen wannan mamaci. Kuma bayan haka shi a yanzu a division ɗin mun je ga DPO, ga area command, har da DC ma da ya zo operation na Kano gaba ɗaya. Kuma sun mana alƙawarin za a bi tsari na shari'a wanda in Allah ya yarda waɗanda suka yi wannan abu za a duba a ga meye tsarin da suka yi ko kuma wace hanya suka bi haka ta faru. Saboda haka yanzu na zo gidan da aka yi wannan rasuwa domin na haƙurƙurtar da su kuma na gaya musu alƙawarin da su police command na Kano suka yi na in Allah ya yarda za a bi haƙƙin wannan wanda Allah ya yi wa rasuwa.
Ko ka samu labarin menene ya haifar da abu?
Eh to, abin da na samu labari cewa kamar an zo gayyatar wani mai laifi ne, kusan wannan dalilin shine ya haifar da wannan faruwar wannan abu.
To da bindiga suka yi amfani ko kuma da bindiga ake zargi ko?
Ba bindiga ba ce, ba harbi ba ne. Muna tunanin dai kamar ko zuciyarsa ce ta buga a sanda abin ya faru. Dan akwai hotuna da an ɗauka yanzu ma na ga ƙirjinsa da kamar abin tear gas da ya ɗan daki ƙirjin shi haka.
To me saƙonka ga al'ummar Shekar?
To abin da nake fata da kira ga al'ummar garin Sheka shine mu yi haƙuri, mu zauna lafiya, kuma mu bawa shari'a ta yi aikin.